Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Abin da ake gudu kashi na 39. Anur ya soma murmushi, haka ma Gaddafi. Sannan ya ce, "Antimu, wallahi da farko ban tabbatar ke bace. Alhamdulillah, Allah ya kaddara za mu sake haɗuwa." Gaddafi ya ce, "An kusa shekara 7 fa idan ma ba a yi ba." Asma'u dai sai murmushi take, ta sake haɗuwa da 'yan samarin da suka taimaka mata lokacin da take naƙudar Amatullah. Ba ta jin za ta taɓa manta kamanninsu, duk da a wancan lokacin suna tare da ƙuruciya sosai, don tana tunanin ba za su wuce shekara 18 ba. Jiƙamshin ta kalla za ta masa bayanin sa, ya ce, "Kina faɗan sunansu na gane ko su waye." Shi ma fuskarsa da fara'a. Duk wanda ya taɓa taimakon matarsa yana ganinsa da ƙima da daraja, sannan ba shi da mantuwar sunaye in dai a tarihin rayuwarta ne. Hannu ya miƙa masa suka gaisa, ya ce shi ne mijinta. Fuskokinsu sun nuna jin daɗin wannan labari sosai. Kanal Ishak ya ce, "To ku shiga ku yi siyayya ku, sai mu je ku ga gidanmu saboda a ci gaba da zumunci." Ai kuma mun fasa, za dai mu dawo wani lokacin. Anur ya yi magana yana kallon Amatullah da alamar tambaya, amma dai ya yi shiru. Tasu motar suka shiga suka bi bayan su Asma'u. Kanal Ishak na tuƙi ta riƙo hannunsa ɗaya tana murmushi. "Na gode da ka gayyato su gida. Ba ni da abin da zan saka musu da shi da irin taimakon da suka min. Amma yadda ka karrama su kaɗai ya sa na ji daɗi." Ya yi mata murmushi. "Matar Jiƙamshi, kin haɗu da mutane da dama a rayuwarki, wanda banda tsohuwar nan ta Azara kowannensu ya taka muhimmiyar rawa wurin nesanta rayuwarki daga lalacewa. Duk wanda ya taimake ki ni ya taimakawa, dole na kyautata musu nima." Tsohuwar da ya faɗa ta gane da uwar gida yake, ta yi ‘yar dariya. "Uwar gida fa ta shirye Jiƙamshi na. To ai wani suna na ji ta kira ki da shi ne raina ya ɓaci." Ɓata rai yayi sosai, Asma'u ta riƙa dariya. Ita ma ta tsani wannan sunan, wai ‘yar daɓas. Tana mata yake da zamanta a gidan da irin baƙar wuyar da ta sha. Tana dariya yana kallon bakinta ya ɗan sassauta murya. "I miss you. Gani a kusa da kaifa. Ba ke ba, wannan leɓen naki nake nufi." Ta ɗan yi fari da ido. Ya ce, "Na gode Allah da ya bani ke matar Jiƙamshi. Komai naki ina so, har da wannan fari da ida." Kamar wadda aka jeho sai jin muryar Amatullah suka yi a tsakaninsu tana daga bayan mota ta ce, "Babana, in yi maka fayi da ido ni ma na iya." Shiru suka yi duk su biyun, saboda tana ta aikin gwada sabon takalminta sun manta ma tana motar. Ta sake maimaita tambayar. Ya ce, "Princess, ba kyau a yi fari da ido." Ta turo baki. "Amma ka ce wa Ummi kana so ta yi?" To fa, yarinya za ta ƙure babanta. Asma'u ko ƙyale su tai, dan ta san halin Amatullah, yanzu ta riƙa jan zancen da wata sabuwar tambayar kenan. Sake tunani yayi sannan ya ce mata, "Biki ji abin da na faɗa ba ne sosai. Cewa ne akwai abu a saman idonta, ina so ta yi fari da idon sai abin ya faɗi." Amatullah ta koma ta zauna tana cewa, "Awo, ashe ni ce ban ji ba. Amma dai na iya fayin in yi maka?" Riƙe dariya sai ya ce ta bari sai sun je gida, yanzu tuƙi yake. Shi da Asma'u suka haɗa ido suka yi murmushi. Dole ne su riƙa kiyaye abin da suke a gaban Amatullah don wayo ne da ita. Sai kaga kamar bata kula da abu ba, sai zancen ya tashi ta maido da shi. Kyakkyawar tarba suka yi wa su Gaddafi. A nan suke bata labarin yadda rayuwarsu ta canza bayan haɗuwarsu da ita, har da komawarsu asibiti neman ta. A yanzu ba su daɗe da dawowa daga jami'ar Madina ba, inda suka yi digiri. Asma'u ta ji daɗi sosai da ta kasance silar shiriya gare su. Sun yi hira sosai da Kanal Ishak, aka nuna musu Amatullah a matsayin yarinyar da ta haifa. Da za su tafi duk su biyun sun yi mata alkhairi na kuɗi wanda su Asma'u suka nuna rashin amincewarsu. Gaddafi ya ce sun ɗauke ta kamar ‘yarsu ne, don Allah kada a mayar da hannun kyauta baya. Haka suka rabu cikin mutunta juna, Kanal Ishak ya karɓi lambobinsu. A hanyarsu ta koma shagon ne Annur ya ce wa Gaddafi, "Gaskiya mijin antinmu yana da kirki sosai, kuma ko ba a faɗa ba ba ƙaramin so yake mata ba. Yarinyar nan Amatullah dai nake tausayi. Nan gaba za ta ji babu daɗi idan ta gane ta yadda aka haife ta. Auren wannan sai kaga ya zo da matsala saboda ba ta da uba." Gaddafi yana tuƙi ya ce, "Haka ne, amma komai na Allah ne. Gashi cikin ikonsa maman nata ta yi aure? Ni fa saboda labarin ta kasan na gama tsorata da harkan mata, haka kawai shedan ya gifta tsakaninmu, na zo na mutu na bar 'yan mutane da ciki. Idan ban tuba ba me zan faɗa wa Allah? To ai shi yasa hakan da muke zaune fi mana zaman lafiya. Idan mun tashi aure ma nema, ya zamana ba wata doguwar soyayya za a yi ba, a yi komai idan an yi auren." Dariya Gaddafi yayi. "Ni ma na samu wata fa, amma sai mun je gida zan baka labari."
Ban riga dai na faɗa mata ba, sai mun yi shawara da kai. Annur ya yi dariya. Na daɗe da gano ku ai. Jira nake na ji yadda za a yi abin ban sani ba. Ba Nur kake so ba? Mamaki ya bayyana a fuskar Gaddafi. Tabbas kanwar abokinsa yake so, amma ko ita bata sani ba. Anur ya bashi goyon baya sosai, ya ce ai yana kula da yadda baya iya ɓoye son nata idan ya ganta. To kai kuma wa ka samo mana? Ka ji lokacin da Amatullah ta ce min Uncle Annui? Daga lokacin na ƙudirce a zuciyata ita zan jira. Yadda Kanal Ishak ya wanke wa Antima ɓacin rai na rayuwa, haka nake fatan ne mata nan gaba. Gaddafi yana tuƙin yana dariya. Haba Annur, ai ka mata tsufa. Shekarunka kusan 25 fa. Ka dai bari ta sami yaro daidai ita. Annur ya shafa kansa yana murmushi. Idan na samu mata ma yanzu zan yi aure, ko don kare mutuncina. Amma zancen yarinyar nan ka bari kawai, lokaci ne kawai zai nuna mana. Bikin Kasim ya matso, haka kuma sai da Hajiya ta shiga zancen sannan Kanal Ishak ya yarda Asma'u ta je. Dama makaranta ma ya roƙe ta alfarma sai wata shekarar bayan ta haihu. A gidan mami za su sauka, har da Bilkisu da Amatullah za su tafi. Umma da mama ma za su je, don haka suka yi mota biyu. Da yake Yasar ya zo hutu daga NDA inda Kanal Ishak ya samo mishi short service, shine zai tuka motar su Asma'u. Shi kuma direban gidan Mama Yalwa shine zai tuka su da Umma da Shema'u. Ranar da za su tafi Asma'u kamar ba za ta fito daga gida ba. Jiƙamshi ya makale mata sai mita yake wai za ta tafi ta bashi. Ga dokoki ya kafa mata na kula da ciki. Ba dan sai an kawo amaryar Kasim zai shirya dina a Kano ba da shi ma bin su zai yi. Sun rabu ana kewar juna suka je suka shiga mota. Yasar ta kula baya magana sosai a motar, har tana tsokanarsa ko sababbin sojoji ba sa magana ne. Shi dai bai ce komai ba, sai Bilkisu da ta sha kunu a gaban mota. Ta ce, Anti Asma'u, don Allah ko zaki tambayar min su Umma na koma motar su. Saboda me? Wani abu ne ya faru kike son canza wurin zama? Shiru tai sai kuma ta soma hawaye. Nan da na hankalin Asma'u ya mugun tashi. Shi kuwa Yasar hannunsa ne ya fara rawa, ya yi saurin fakin a gefen hanya. Asma'u tana tambayar me aka yi mata sai ta ji Yasar ya ce Bilkisu. Nan fa ta ɗago da idanuwanta da suka kumbura suka yi jawur. Idan ba cewa za ka yi kana so na ba ni ka rabu da ni. Allah zai bani wani. Asma'u ta hangame baki cike da mamaki. Rashin kunya a gaban masoyi ta yadda gadon gidan su Jikamshi ne. Anya Bilkisu bata manta tana bayan motar ba? Allah ya sa ma Amatullah ta yi bacci. Yasir ya ce ke ma kin san ina son ki, dan Allah ki share hawayen kin ga a hanya miki. Ta turo baki. A hakan ne kake so na? Tunda ka tafi ba waya, ba text, sai na gaji ni na neme ka. Kuma ka ƙi ka faɗa kowa balle a fara shirin bikinmu, sai iya zuwa bikin wasu. Asma'u ta shiga tafa hannuwa a hankali. Ta ce to Bilkisu kwantar da hankalinki na ji komai. Muna dawowa insha Allah maganar za ta je gaba. Kin ji ko? Kin san Yasar ɗin ne akwai tsoron mata. Ɗora hannu Bilkisu ta yi akanta tare da jan mayafi ta rufe fuska. Gaba ɗaya ta manta Asma'u na motar. Haushi Yasar ɗinta ya bata, a ce tun bikinsa Asma'u da ta samu ya ce yana son ta bai ƙara waiwayenta ba. A nasa ɓangaren shi ma wata matsananciyar kunya ya ji. Ko Bilkisun ba dan baya son ta yake ƙin neman ta ba, shi bai san me zai riƙa faɗa mata ba ne a waya ko a text. Shiru suka yi su biyun Yasar ya tayar da mota. Asma'u ko sai dariya take. Abu ya yi daɗi, zumunci zai ƙara ƙulluwa tsakaninsu. Tsaban murna a lokacin ta tura Jikamshi text tana faɗa masa. Shi ɗin ma ya yi farin ciki sosai, ya ce sai dai in sun dawo. Bilkisu kuwa har aka shiga Jos bebiyar dole ta zama. An sha biki. Zulaiha ta sake ba Asma'u labarin yadda suka kare da su Zinaru, dama ta sanar da ita a waya. Asma'u ta ce ina ma tana wurin ta ga idon Zinaru mai son kuɗin tsiya. Daga nan suka koma hirar cikin Asma'u da kuma Alhaji Najib da yake jiran Zulaiha ta gama idda. Ita dai ta ce ba ta ra'ayin aure don ta sha wahala a wancan, ga yara har shida, waye zai ɗauke ta tare da su? Shawara Asma'u ta bata da kar ta bari dama ta kubce mata wurin yi wa babanta biyayya. Ranar Asabar da safe suka ɗauko amarya suka taho Kano. Washe gari aka yi dina, sannan aka wuce da ita Shanono inda za ta yi sati sannan su tafi Zamfara da angonta. Ranar da suka dawo Kanal Ishak kamar ya cinye Asma'u. Kwanaki 3 kawai, amma ji yake kamar ya daɗe ba sa tare.
Har da Usaini wanda idan sun dawo za a yi bikinsa da Walida.
Ita ma ta yi kewarsa, domin kuwa duk kulawa da take samu bata kai tasa ba.
Sai da ya kusa sati sannan ta warware ta daina zaman ɗaki.
Cikinta na da wata 6 ya fara siyayyan kayan bebi.
Umma ta yi dariya kawai.
Wani lokacin ya je da ita, wani lokacin kuwa sai dai ta gan shi da kaya.
Safe rana dare aiki yana
Tun daga kan gadon yara, kayan sawa da duk wani abin amfani ya tanada.
Safe rana dare Safe rana dare aiki na yi masa sauƙi sai waya.
Ita har ta gaji da ce masa ma ya bar su haka.
Kafin su kwanta kullum sai sun yi bidiyo call yana kallon ta da cikinta da kuma princess ɗinsa.
Mutum mai shekarunsa zai yi haihuwar fari sai dai a zuba masa ido.
Wata rana ya dawo daga gurin aiki a gajiye, yake faɗa mata cewa ta haɗa kaya, jibi za su tafi Port Harcourt, an tura shi aiki na wata ɗaya.
yana kallon
Amatullah kuma tunda sun fara hutu sai su kai ta gidan Umma kafin su dawo. Asma'u ta haɗa musu kayan. Washe gari suka kai Amatullah gidan Umma, sannan suka je yi wa Hajiya sallama. Tunda ya fara bayanin abin da ya kawo su, Hajiya ta dakatar da shi. Babu inda zaka je min da ita da wannan cikin. Wa kuke da shi a can da zaka kai ta cikin arna ka ajiye? Idan haihuwa ta zo ya za ku yi? Ya ce, Hajiya, ai akwai musulmai kuma da sauran lokacin haihuwar har mu je mu dawo. Ka san Allah, babu inda za ta je. Ko dai ka fasa tafiyar ko kuma ita ta zauna a nan ko kuma can Hotoro. Wannan karan ba zan ƙyale ka kaman abin da kamun a baya ba har na ƙyale ko kuka koma gida. Asama'u dai kanta na ƙasa, Kanal Ishak kuma ya ƙi ya shiru don ba ƙaramar cuta ba ce gare shi tafiyar wata ɗaya babu matarsa. Hajiya ta dage har da kiran Umma. Ita ma Umman ta ce abin da ta gani kenan da suka kai mata Amatullah, sai dai bata yi magana ba ne kawai. Hajiya ta ce to ta gama magana, shawara na gare su. Jiki babu ƙwari suka tafi gida. Asma'u ta yi ta bashi baki akan ya yi haƙuri ya daina nuna ɓacin rai, amma ya kasa. Matar Jikamshi, wata ɗaya ba sati ba ne. Ta ya zan yi kwanakin nan ni kaɗai bayan na riga na saba da yin komai tare da ke? Idan tana shirin zubo da hawaye ta ce, ka yi haƙuri, kai ma ka san abin da ta faɗa domin amfaninmu ne. Ba za ka iya fasa tafiyar ba? Wallahi ba na son kai nisa da ni. Kuka ta so mai ya rungume ta. Ba ni da yadda zan yi ne, umarni ne daga sama. A ranar ko kaɗan ba su yi bacci ba sai aikin rarrashin juna. Ta yi ta masa kuka har muryarta ta dishe. Bayan ya dawo daga sallah asuba ya haɗa mata kaya a wani akwati. Ko abincin kirki sun kasa ci, haka suka fita ya kai ta gidan Umma ya wuce ofis. Daga nan direba ya kai su airport, su huɗu suka tafi. Har da Husaini wanda idan sun dawo za a yi bikinsa da Walida. Sai da suka kusa sati sannan ta warware ta daina zaman ɗaki. Umma ta yi dariya kawai. Safe, rana, dare aiki yana yi masa sauƙi sai waya. Kafin su kwanta kullum sai an yi bidiyo call yana kallonta da cikinta da kuma princess ɗinsa. Kwanci tashi saura kwana 2 ya dawo gida. Ita da Sabira suka je ta taya ta gyaran gidan domin ta yi nauyi sosai. Har da kitso da ƙunshi Jikamshi zai dawo. Ranar da zai dawo kuwa ƙarfe 9 na safe ta gama shiri za ta tafi gida. Umma ko ta riƙa ja mata rai tana ta dariya a ranta. Yadda ta ga Asma'un sai kallon agogo take. Sai 10:30 sannan ta fito ta ajiye ta a gida, ita kuma ta wuce ofis. Amatullah kuwa tana gidan Nasiba tana ƙarasa hutunta. Ƙarfe 1 ta ji motarsa, ta buɗe ƙofa da sauri. Kanal Ishak ya tsaya yana kallonta. Ciki ya yi girma sosai, ita ma shi take kallo, har wani ɗan jiki ya yi. Sai kawai ta fasa rungume shi ta ja da baya. Rufe ƙofar yayi yana binta. Haba matar Jikamshi, kada ki min rowa kanki. A tausaya bawan Allah. Shi ne kai ƙiba duk da baka gani na ko? Ya janyo ta yana murmushi. Yau 'yan rigima suna kusa ne? Bayan wata ɗaya not even a kiss, sai ƙorafi zan samu? Bari na koma tun da biki murna da dawowata ba. Ƙin sakinsa ta yi ta rungume shi sosai tana kuka. Ba za ka ƙara tafiya irin wannan ka banni ba. Kullum da kyar nake bacci. Kisan ɗinta yana kallon fuskarta. Na sani my sweet Asma'u. In Allah ya da next time ƙafata ƙafarki. Ɗaki suka je, zai shiga wanka ya ga tana rintsa ido. Ya tambaye ta meye, ta ce ƙafarta ce ta ɗan riƙe. Ranar sallah kawai ke fitar da shi daga gida. Kowa yana ƙoƙarin nuna ɗan uwansa yadda ya kewarsa. Maƙale suke da juna kamar rana aka kawo masa ita. A haka kuma tana ɗan jin ciwo daga mararta zuwa bayanta, amma tana cijewa don ta san akwai kusan sauran sati 3 kafin haihuwarta. Cikin dare suna bacci ta ji ciwon ba mai ɗaukewa ba ne, ta tashi ta fita a hankali. Ita kaɗai take ta kai kawo a falo, sai ta ji ciwon yana yin gaba, har ta ji tafiya na neman gagararta. Da jan ƙafa ta dawo ɗakin ta zauna a bakin gado, sai da ta zauna ta fara cewa, Jikamshi na. Ta kira shi ya kai sau uku yana ta bacci bai ji ba. Wani ciwo ne ya taso mata sosai, bata san lokacin da ta ce Ishak da ƙarfi ba. Tashi ya rasa daga inda take kiransa. Ciwo ya yi ciwo ta kasa cewa Ishak. Fitila ya kunna ya ganta a bakin gado sai gumi take. A ruɗe ya ce, me kike yi a nan? Tambayar ma haushi ta bata, ta dai cije ta ce naƙuda nake yi. Rigarsa ya nema ya saka ya fara neman mukullin mota. Ciwo na cinta ta ce, Jikamshi na, ba zan iya tashi ba. Haihuwa ta matso, ka ɗauko sabuwar reza a waccan durowar. Ya zaro ido a tsorace. In yi mai da reza? Tana ta fama ta ce, ka yanke cibiya. Aiko jikinsa take ya fara rawa. Ki yi haƙuri na kai ki asibiti don Allah, kar ki haihu a gabana, wallahi ba zan iya gani ba, su ma zan yi. Ko ta awaki ba na iya gani. Yadda yake magana ka san a tsorace yake sosai. Durƙushe yake a gabanta, ta daure ta riƙe masa hannu.
Jiƙamshi na, kafin mu je asibiti ko wani ya zo zan iya haihuwa. Ka daure ka duba min ko baka son bebin ne. Jiki a sanye ya ce, ina so mana. Sai da ta yi wani nishin ciwo sannan ta ce, to ɗauko rezar. Ya je ya ɗauko ya dawo gabanta ya zauna tare da miƙe ƙafafuwa. Yana zama ya ga wani ruwa ya fito da ƙarfi. Ya ɗago kai a razane. Ruwan jikinki zai ƙare, don Allah ki bari na kai ki asibiti ko na kira Husaini. Jin bata amsa ba ya ɗan ɗago. Asma'u, kina ji na? Idanta a rufe ta gyaɗa kai. Faya ce ta fashe, kar ka damu. Yana kallon yadda take ta faman cije leɓe, tausayinta ya kama shi. Babu inda baya rawa a jikinsa. Idansa a rufe ya fito da reza da sai ƙyalli take, amma bai san me zai yi da ita ba. Ta ce masa ya buɗe idonsa ya riƙa gani, ta kusa haihuwa. Buɗewar ya juya gefe tare da riƙe mata ƙafa ya shiga faɗin, push, matar Jiƙamshi, push, yawa gashi nan kin kusa ko? Push, push, na san zaki iya. Ji ta kamar ta haure shi da ƙafa don takaici. Wai push, ga uban ciwo gashi ya kasa mata abin kirki. Sake cewa push, ta ce cikin ɓacin rai, idan ka sake cewa push wallahi zan hamɓare ka. Au, to ai ban san ba a faɗa ba. Na ji haka ake yi a TV ne. Yanzu me kike so? Gumin fuskar ta ya goge mata sannan ta ce, addu'a za ka riƙa yi min, kuma ka buɗe ido ka kalli yadda bebi zai fito, kada a samu matsala. Shi dai gyaɗa kai kawai yake tana magana. Ita ke fama da ciwo kuma ita take faɗa masa yadda za a yi. Daga lokacin addu'a ya riƙa karanto mata, ita ma tana yi. Can ya ji ta fara nishi, ya sake cewa push, ai kuwa ta kai masa wani hauri da ƙafa. Dan ji ta tsani kalmar gaba ɗaya. Yana ganin kan bebi ya fara fitowa ya fara kiran sallah. A yanayin da take ciki babu halin dariya. Da ya ga abin da gaske ne ya ce, na shiga uku. In haɗe miki ƙafar ki kar ki ji ciwo? Kashe mu za ka yi ne? Ka tara hannu kada ya faɗo a ƙasa. Ta faɗa da kyar. Ya ce, to, ita reza ina zan yanka miki? Tunani tai kada ya mata ƙarin da bata shirya ba, ta ce masa ya ajiye ta a gefe tukunna. Wai tana wannan yanayin yake damunta haka. Ya ajiye, ya miƙa hannu ya ci gaba da kiran sallah. Ita kuma tana nishi har Allah ya taimake ta bebin ya fito tare da mahaifan. Sai kukansa ta ji. Da jinin da komai Kanal Ishaq ya rungume ɗansa yana hawayen farin ciki. Asma'u ce ta nuna masa yadda zai yanke cibiyar sannan ta mayar da kai ta ɗan kwanta tana mayar da numfashi. Da ɗan a rungume a jikinsa ya zagayo ya rungume ta, dukkansu sun yi kace-kace da su. Allah ya miki albarka Asma'u. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Bebin ya bata yana ta canyara kuka ya ɗauki wayarsa lokacin 5:30 ya kira hajiyarsa. Cikin bacci ta farka, ganin mai waya ta tashi a gigice. Tana ɗauka ta jiyo kukan jariri. Kanar Ishaq ya ce, Hajiya, mun haihu. Bakinta ya kasa rufuwa don murna. Ta ce, kun haihu ko ta haihu? Yana murmushi yana kallon Asma'u da ɗansa ya ce, wallahi tare muka yi komai, muna gida. Sauran wankan ne kawai ban iya ba. Hajiya ko tambayar me aka haifa ba ta yi ba ta tashi cikin sauri. Ta tafi ɗakin Bilkisu ta tashe ta tace ta kira mata Ɗahiru, shi ne gidansa ya fi kusa da nata, ya zo ya kai ta gidansa Asma'u. Da ya zo suna tafiya a hanya fatanta kawai Allah ya sa haihuwar babu matsala. Ai kuwa sun sha kallo, dan da ɗansa a kafaɗa ya zo ya buɗe musu ƙofa lokacin an fara kiran asuba. Hajiya ta yi saurin karɓan bebin ta ce masa ya je ya wanka. Ko da ta shiga kicin har ya ɗora ruwa a manyan tukwane guda biyu a kan gas. Wurin da Asma'u ta haihu ma ya gyara shi tas, ya ɗauke kafet ɗin ya fito da shi waje. Hajiya ta yaba masa duk da dai bata faɗa ba. Asma'u ta gani ta ɗauko roban wankan bebi. Tana jin murya Hajiya kunya ta kama ta. Hajiya ta ce Bilkisu ta juyo mata ruwa ta yi wanka, ita kuma za ta yi wa bebi. An jima kuma da kanta za ta yi wa mai jegon. Kafin 8 na safe su Asma'u mai jego da jaririnta sun yi fes. Kanal Ishaq kuwa baki har kunne. Tare da Hajiya suka je asibiti aka mata allurai aka ba su magunguna suka dawo gida. Lokacin su Umma suka zo gida ya cika da ‘yan uwa. Kanal Ishaq shi ma jegon yake, don kuwa ɗaki ya shiga yana baccin gajiya saboda irin aikin karɓar haihuwar da ya yi. Shi da ‘yan uwansa sun nuna Asma'u gata sosai. Amatullah kuwa an dawo gida ana ta murna an yi ƙani. Kayan barka lodi guda su mami suka kai gidansu Asma'u. Ranar suna aka shirya walima gagaruma, aka ci aka sha, yaro ya ci sunan Abdallah. Su Zulaiha, Rashida, Zubaida, Walida da Ma'u matar Kasim sun sha hidima. Daren rana Asma'u ta yi wanka ta fito ta samu su Aina'u suna ta haɗa mata kayan barkar da ta samu. Hawaye ne ya ciko mata ido. Shema'u ta ce, za ki fara ko? Amatullah nake tunani. Lokacin da na haife ta babu mai ƙaunarta. Ita nata uban bai ma san da ita ba har ya koma ga Allah. Ko pint ba ta da shi, sai da Allah ya haɗa mu da Zulaiha ta bata kayan Ali. Ba zan taɓa manta da bambancin ɗan zina da na aure ba. Allah ya yafe mana. Sai kuka ya ci ƙarfinta. Su Shema'u sun ji tausayinta sosai, na aka shiga bata baki.
Washe gari Kanal Ishaq ya ce ta zo ta ga wani abu a waje. Tana fita ta ga wata mota mai kyau da ya siya mata. Bata san lokacin da ta rungume shi ba don murna. To, dama ai bayan wuya sai daɗi, kuma haƙuri mai tadda rabo. Abokan hira, na zaci labarin nan zai ƙare a wannan chapter. Amma na fuskanci yanzu ma muka yi rabin fejinmu na ƙarshe, wanda nake tunanin gobe ma za mu iya kawo labari kwatankwacin wannan minti 20 da muka kawo, saboda fejin ƙarshen gaskiya ta ɗan yi shi da tsawo. To, mu haɗu da ku a kashi na ƙarshen domin jin yadda za a ƙare. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.